Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa. Al'amarin yarinyar yana da ƙarfi sosai, don asiri baya kama ta kai tsaye. Da zarar zancen ya kai ga iyayen shi, komai zai iya faruwa a tsakaninsu a yadda bata zata ba. Don haka sai kin nutsu, aiki za mu yi miki wanda za ki kama mijinki a hannunki. Idan shi ya kamu yadda muke so, komai zai iya zo maki da sauƙi. Amma ko da za ki ci nasara a kan hakan, sai kin bi a sannu, don yarinyar ta fi ki komai. Ta fi ki komai da kike tunanin kina da shi. Abu ne wanda sai an aiwatar da shi a sannu saboda mijinki yana mata mugun son da bai san yana mata ba. Na shiga uku. Ta ce, "Malam, ta fi ni komai fa ka ce?" Ya ce, "Ƙwarai da gaske. Dan ga ta nan a gabanmu kina gani ta shige miki gaba ko a wurin shi." Kuka ta fara tana faɗin, "Don Allah malam, kai min rai ka taimake ni, ko nawa ne zan iya baka. In dai za ka min aikin da za a raba su. Haihata haihata. Ya ji baya ƙaunarta ko kaɗan. Gaba ɗaya yanzu na daina gane kanshi. A da komai yana min kai tsaye, yanzu sai ya ja min rai yake min. Abin da na ɗauka ko cikin da ke gare ni ne yasa yake min hakan." Ya ce, "Magana dai guda ce, ga yarinyar nan kina gani taurarinta na da matuƙar haske sosai. Duk abin da ta sa ma gaba takan cimma nasara a kan shi lokaci ɗaya." Yana nuna masa zanen da ya yi a ƙasa wanda su ba sa fahimtar abin da ya zana. Sai dai bayanin da yake musu wanda ke matuƙar tayarwa da Nafisa hankali. Ya ce, "Sauƙin abin ɗaya ne, yarinyar mijinki baya gabanta don wani dalilin nata, amma shi yana ƙoƙarin cusa kanshi koyaushe a wurinta ne." Ta ce da ƙarfi, "Shi Samad ɗin?" Malam ya ce, "Ƙwarai kuwa. Muddin muka ce za mu yi aiki na gaggawa, komai zai iya faruwa, na faɗa miki. Idan ba ki yarda ba, za ki iya zuwa gurin wani ki ji, na san duk wanda zai faɗa miki tsakani da Allah ba zai faɗa miki saɓanin abin da na faɗa miki ba." Tana share hawayen da yake zubo mata take faɗin, "Malam, yanzu me abin yi? Don ko yanzu da dabara na samu na zo nan ɗin." "Wannan ba wani matsala ba ne, aiki za mu yi mishi wanda hankalin shi zai fita akan wata mace baki ɗaya. Sai mu susa mishi ƙaunar ki ke kaɗai." Ta gyara zama tana faɗin, "In hakan zai samu malam, shi na fi buƙatar a yi min kanshi, a raba shi da kowace 'yar iska ce. Kowace 'yar iska da take so ta min kutse a gidana." Ya zayyana musu aikin da zai musu ɗin. Ta yarda ta amince za ta biya. Za ta biya abin da ya buƙata a wurinta. Suka biya shi ba tare da ta ji komai ba, suka yi mishi sallama. Tun a mota take zazzage bala'i tana zagin shi da iyayen shi, Auta tana ƙara zuga ta da faɗin, "Wannan wace irin yarinya ce da za a ce ta fi ki komai, har kyau kenan malam yake nufi ko me?" Dan ban da kyau babu wani abu da Nafisa ke da shi. Dan ba a rabu ba boko haka take duk da ita, baƙauyiya kuma. Ko da ta dawo Kaduna bata biya gidan su Abdul ɗin ba. Bata ma yi tunanin shiga gurinsu ba, don ɗaukar su take yi a maƙiyanta dama, balle yanzu da sunansu ya fito a zancen. Kwananta 3 a Kaduna bayan Auta ta koma, ta koma ta karɓo abin da za su yi amfani da shi. Idan ta koma, sauran sai ya haɗa ya ce zai kira Auta ta karɓar mata, don sai ya nemi abin haɗi. Haka ta shirya, sai da za ta wuce ne ta ɗan shiga a tsaitsaye ta gaida su. Hajiyan shi da sauran mutanen gidan ta juya suka tafi. Al'amari na kuwa tun da na dawo sau ɗaya muka haɗu da shi ko shi a tsaitsaye, don ina sauri zan tafi class karatu don muna da test ɗin da za mu yi washegari. Ya zo min da provision mai yawa kamar ba gobe, har sai da na ce kayan sun yi min yawa. Ya ce na ci da ƙawayena. Sun tafi a bisa alƙawarin za mu yi waya, amma har wani lokaci bai kira ni ba. Yusuf ma haka bai kira ba, ni kam haka ya fi min ma. Da dama neman mafita nake da shi kuma na samu yanzu. Za su sarara min. Ranar muna hira da Maryam take tambaya ta su. Na ce ban ji komai daga gare su ba. Na nuna mata ni ba sa gabana yanzu, abin da ya kawo ni nake yi. Ta ce, "Kai, amma abin mamaki ne Khadija, a ce sun share ki haka ba labarin komai daga wurinsu. Ko Yusuf ai ya kamata a ce ya kira mu san halin da suke ciki. Ke kuma baki neme su ba, halarci bai ce haka ba fa Khadija." Shiru na mata don mu kawar da zancen su da ta ɗauko min ina zaune ƙalau. Sai bayan da na kwanta sai kuma maganar ya dame ni a rai. Gaskiya Maryam ta faɗa min ya kamata ka kula mai kula ka. Ko ba komai zai san ka damu da shi ai.
Ranar da ƙyar na samu na yi barci da tunaninsa a raina, sai dai ni ba zan iya kiran shi ba. Sai dai idan dama-dama Yusuf ɗin. Washe gari haka na tashi da jin baƙin rai a zuciyata, sai dai kawai na danne abin a raina. Dan na ƙudurta a raina ba zan taɓa kiran shi ba in dai ni ce zan kira, in ji ko lafiya suke. Tunda dama ba wani soyayya ko wani abu ke tsakanin mu haka ba mai ƙarfi. Kawai dai ya gaji da ni ne shi ma ya hutar da kanshi. Na share kawai kada Maryam ta fahimce ni na shirya muka nufi cikin school don ɗaukar lecture. Na watsar da maganarsa a raina kada in sa wa kaina damuwa a banza. Al'amarin gidan shi ko yanzu tun dawowar Nafisa daga Kaduna salon zaman su ya sauya. Dan yana samun kula da ya kamata daga gare ta. Duk da ba wani daɗi yake ji a hakan ba don baya samun sakewa har yanzu a gidan shi yadda yake so. Shi ma Abdulsamad ɗin ina a ran shi yakan so ya kira ni ya ji lafiyata, sai dai yanzu duk lokacin shi na aiki ne da na Nafisa. A haka har ya tafiya tare suka ƙetare da Nafisa zuwa wannan tafiya. Satin su biyu suka dawo Najeriya, ko da suka dawo Abuja bai samu kafar kira na ba. Dan Nafisa ta mamaye komai a lokacin. Yau suna tare da Yusuf a ofis ɗin shi, Yusuf ma wanda ya yi tafiya yake tambayar shi labari na. Ya yamutsa fuska yana faɗin wallahi ban da labarinta, ita ma bata neme ni ba. Yusuf ya ce haba kai ma ka san ba za ta neme ka ba ai. Amma hakan bai min daɗi ba wallahi da kace baka kira ta ba. Waya ya ɗauko daga aljihun shi ya fara neman layi na a lokacin. Ban shiga school ba ranar dan na tashi da ciwon mara ina kwance a ɗakin mu. Ko karyawa ban yi ba har lokacin. Da haka ina cikin barci mai nauyin da ya ɗauke ni na ji kira a wayata. Da ƙyar na lalubo wayar da ke gefe na ina jan tsakin wanda ya tayar da ni a wannan lokacin da na ɗan samu sa'ida na samu bacci ya ɗauke ni. Ko da na ɗauko har kiran ya katse, sunan Yusuf na gani a kan wayar, ban kai ga tunani ba wani kiran ya sake shigowa. Tunani yake a raina me kuma zai faɗa min yanzu? Mutanen da suka share ni kusan wata ɗaya kenan yanzu kuma zai kira ni ya ce min me? Kamar in share shi kiran ya katse, sai dai na danne receive in ji abin da zai faɗa min a lokacin. Na amsa da sallama cikin muryar bacci da yanayin ciwo a tare da ni. Na ji ya ce subhanallahi Khadija baki da lafiya ne, me ya same ki? Na ji muryar ki a haka. Da sauri ya ɗago kai yana kallon Yusuf da ke magana a waya. Ya ji ya ce ayya sorry sannu. Ko kin je asibiti ne? Na ce mashi na sha magani ai ba sai na je asibiti ba. Idon shi har lokacin yana akan Yusuf ɗin ya ce me ke damunta ne? Na ji Yusuf ɗin na faɗa mai wai ban da lafiya ne a kwance nake ma.
Ta je asibiti? Yusuf ya ce ta ce ba sai ta je asibiti. Karɓar wayar daga hannun Yusuf ɗin na ji muryar shi yana faɗin ki shirya yanzu gani nan zuwa na kai ki asibiti. Ya faɗa kai tsaye, na ce na ji sauƙi ba sai ka zo ba. Na kashe wayar. Wayar ya kalla tare da miƙewa tsaye yana rufe fayil ɗin da ke gaban shi ya fara tafiya. Yusuf da ke zaune ya miƙe juyowa yana faɗin ka zauna ka ƙarasa aikin, bari na je na ganta in dawo. Yusuf ya ce amma kana ganin za ta saurare ka idan ka je kai kaɗai? Wani kallo ya yi wa Yusuf ɗin kamar zai yi magana sai kuma ya juya ya fita. Yusuf ya girgiza kai yana murmushin halin abokin nashi. Yana ba shi mamaki a ce mutum haka da girman kai. Ni kam ina kashe wayar na ja tsaki na ce mayaudari kawai. Na ja fulo na gyara kwanciyata. Barci da ban koma ba kenan ido na a rufe nake tunani. Na ce yanzu na tabbatar da ƙarƙashin mace yake. Wataƙila matar shi ta samu labari ne ta hana shi kula kowa yanzu. Ya dawo zai yaudare ni kuma ya ɓata min lokacina a banza. Dama ban san zancen ko kaɗan a raina ba, balle ya dame ni. In ma jurin shi ya iya yaudarar mata ne ya ɓata musu lokaci, Allah ba zai ba shi sa'a ba a nan. Na ja tsaki na gyara kwanciyata na samu barci ya fara ɗauka ta. Na ji wayar shi ya shigo min. Na duba na bar wayar na ta ruri ya katse, kira uku ya min ban ɗaga ba. Ran shi ne ya ɓaci sosai yana shirin juyawa sai ga Maryam kamar daga sama ta dawo. Ta hankalinta bai kwanta a yadda ta bar ni ba ta dawo ta duba ni. Sai ganin shi ta yana shirin juyawa da sauri ta ƙarasa wurin shi tana gaida shi tare da faɗin wallahi tana ciki ba ta da lafiya ne tun jiya. Ni ma yanzu na dawo in duba ta ne. Ya ce shi ya kawo ni yanzu asibiti nake son zuwa da ita. A yayin da ta ce ɓoye min Khadija kenan. Ɓoye min Khadija take kenan, ashe suna waya da shi shine take ɓoye min. Ta ji ya ce na kira wayarta ta ƙi ta ɗaga bayan yanzu Yusuf ya gama waya da ita. Ta faɗa mai ba ta da lafiya. Ta ce bari in shiga in fito maka da ita, na san fushi take da ku. Fushi? Ya tambaya da mamaki. Dariya dai ta ce ina zuwa don Allah, ta wuce ya bi ta da kallo.
Har ta ɓace yana mamakin kalamanta. Wai fushi take da ku, fushi a kan me? Tana shiga ɗakina ta nufa ta same ni a kwance, zama ta a gefe na tana min sannu. Tare da faɗin, ga mutumin ki nan a bakin gate yana jiran ki, wai ku je asibiti yanzu. Wani kallo mai kama da harara na watsa mata na ce, rabu da mayaudari. Ni ce zai kai asibiti, akan me zai zo min a yanzu da bana son ganin shi? Haba haba Khadija, kin san uzurin da ya tsayar da su ba su neme ki ba tunda har yanzu izuwa yanzu da ya ji baki da lafiya, ai ya kamata ki saurare shi. Haba Maryam, abin da kika sani ne na fi jin daɗin zaman da nake yanzu, babu takurar kowa a kaina. Akan me kuma kike son in ƙara faɗawa tarkon mayaudari irin wannan mutumin da matar shi ta fi ƙarfin shi kuma? Kada ki ce haka Khadija, ko ba komai ya nuna kulawar shi a kanki yanzu. Ina laifin wanda ya nuna maka haka a lokacin da kake cikin halin ciwo? Dan Allah ki tashi ki daure, ba dan ni ba, sai dan Allah ki tafi ki gan shi, ko ba komai. Za ki ji abin da ya tsayar da su kwanaki mai tsawo haka ba ki ji su ba. Allah da kika haɗa ni da shi ne zai sa in tafi, ba don wani abu ba can nasa. Dan ina son in yi nisa da shu'umancin su yanzu. Ta ce, daure ki wa Allah da kika ce yanzu, ƙila ma ba matar shi bace ta hana ya kula ki. Kalamanta ya tasiri sosai a raina, ko ba komai ina son jin abin da ya hana in ji su kwana biyu. Dan ba na son jawo kaina wulaƙanci ko kaɗan. Ita ta taimaka min na shirya, atamfa na ɗaura don yanayin da nake ciki tare. Muka fito zuwa inda yake zaune a motar shi. Yana yi yana kallon agogon hannun shi. Can ya ga fitowar mu tare da Maryam, ina tafiya da ƙyar. A yanayin ina jin jikin nawa sosai. Har muka ƙaraso bai ɗauke idon shi a kanmu ba. Yi haƙuri, mun barka kana jira, wallahi barci na samu tana yi, yanzu na tayar da ita. Bai yi magana ba sai kallo na yi yana faɗin, shigo mota mu tafi. Na ce ba sai na je asibiti ba, na sha magani na ji sauƙi. Ina magana da ƙyar cikin ɗaure fuska. Shiga mu je na ce miki. Da sauri Maryam ta riƙo min hannuna ta nufi gefen mai zaman banza. Tana buɗe min motar tare da faɗin, sai kun dawo, Allah ya sauwaƙe. Sai da na zauna da kyau ya tayar da motar muka hau dogon titin da zai kai mu cikin gari. Sai da muka yi nisa kaina duƙe na dafe goshina da hannuna ɗaya. Na ji ya ce, me yake damun ki ne haka? Ban ba shi amsa ba sai gyara zama da na ina cije baki. Ɗan motsawa da na yi mara yana min ciwo yanzu. Me yake damun ki? Ya sake maimaitawa. Shiru na can na ɗan sauke numfashi na ce da ƙyar, ban da lafiya ne kawai. Tare da ɗan dafe mara ta, au. Ko abin da ya zo miki, na manta yanzu kike cikin time ɗin period ɗinki ko? Hararar shi ne tare da kawar da kai ina cewa a raina, ka ji min mutum da bin diddigi haka. Kwana nawa yake yi hala? Sake ɗago kaina ne na kalle shi kamar ba shi yake magana ba, na yi saurin kawar da kaina daga kallon shi. Ya ce, baki ji ba ne, kwana nawa kike ɗauka kina period? Na ce kwana nawa kike ɗauka kina period ɗin? Na ce ya faɗa. Tare da ɗan kallo na ce ban sani ba, kada ka wuce hurumin da ba naka ba mana. Na faɗa ina kwantar da kaina. Murmushi ya ce, haka kika ce ko? Na ce na faɗa ɗin. Ni ban ga dalilin tambaya ta haka ba. Kai ba likita ba. Kawai sai na yi shiru. Ya ce, go ahead. Shiru ne tare da kawar da kaina gare shi, baki ɗaya ya sake faɗin, you free to say komai, za ki iya faɗa, dan an ce fushi kike da mu. Da sauri na jiyo ina kallon shi na ce, fushi fa, akan me zan yi fushi da ku? In ba ina son sa ma kaina nauyin da bai hau ni ba. Murmushi da sai ka saurara za ka ji shi ya ce, kwana biyu ba ma ƙasar ne da gani har Yusuf na fita da madam ɗina ne mun tafi check up. Ciki ke bata matsala. Dan Allah malam, ni ban tambaye ka ba. In za ku iya ma ku tare a can, ba damuwa ta ba ce. Wannan cikin kuma Allah ya bata lafiya, sauke ta lafiya. Amma ni me ya haɗa ni da tafiyar ku kuma? Kwana ya sha muka shiga wani clinic inda ya sa na fito muka shiga guri ya sama min na zauna ya nufi gurin yankar kati. Ba mu daɗe ba duk da mun samu mutane a gurin ya ce in taso mu shiga gurin likitan. Mun shiga likitan yare ne, ɗan turanci suke da shi, sun gaisa na ji likitan na cewa ka yi sabon aure ne ashe? Ya ce mishi i. Ya ce madam ta kwana biyu bata shigo ciki ba. Ko ciki ya zaunu ko? Ya ce i a gadarance. A gadarance yake mishi magana ya ce ina son ka duba min ita, tana fama da Tana fama da menstrual pain ne. Ya ce, "Ayya, sorry madam, ya kamata a ce ya rage miki ciwo yanzu da kika yi aure. Ya kamata a ce kin rage jin shi haka idan za ki yi period don kawai a gano matsalar." Nauyi kunya ya rufe ni a wurin, na kasa ɗaga kaina, shi ma wayar shi yake daƙila, bai bi ta kan likitan ba. Sai da likitan ya fara tambaya ta ina mishi bayani ya ɗago yana kallo na. Tashi ne zuwa inda likitan ya ce in kwanta. Ya ɗan daddanna cikin nawa, na ɗan saki ƙara daidai ƙasan mara na da ya min tausa da ɗan ƙarfi ya ce in tashi. Ya dawo ya zauna yana rubutu a wani farin takarda ya miƙa mai. Lokacin na dawo na zauna da ƙyar dafe da mara ta da ke min tsananin ciwo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.